Da kuma butun butumi shi ake magana. Kamar yadda ya zo cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa ka je kar ka bar wata sura face sai ka shafe ta, kar ka bar wani kabari face sai ka daidaita shi da ƙasa. To suka ce wannan yana tabbatar da haramcin hoto, wanda suke tafiya akan cewa kowane irin hoto ya shiga ciki, hatta wanda ake ɗauka ta kyamara ya shiga ciki. To amma uwa uba wanda ake magana akan shine wanda za a yi ɗauka a manna a jikin bango. To amma me ya kawo maganan haramcin? Saboda a kiyaye mutane addininsu. Me ya kawo dalilin da ya sa shi annabi ya ce haramun ne? Dalilin shine tun daga kan kissan wa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda a kan shi aka fara gwagwarmayan manzanci, gwagwarmayan yadda za a dawo mutane su dawo kan addininsu, wanda a kan hoto ne aka fara barin Allah, aka fara shirka gawa. Ma'ana in kana neman abin da ya zama asalin dalili na yi ma Allah shirka a doron ƙasa, akan menene? Akan hoto ne. To kaga hoto ya ishe wa, ya ishe musiba. Ya aka yi wannan abu ya faru? Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Nuh: wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna me waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kasira. Kar ku bar allolin da kuke bauta mawa, kar ku bar wadda, kaga ɗaya kenan, kar ku bar suwa'a, biyu kenan ko, kar ku bar me ya'uqa wa yagusa ko, kar ku bar su da kuma nasra. Wannan duk sunayen gumakansu ne. To amma kuma asali ai ba gumaka ba ne. In ka koma asali, sunayen iyayensu ne da manya-manyan garinsu, salihan bayi, kama a ƙasar nan ka ce irin su Sheikh Malam Bakar Gumi, irin su Sheikh Dan Fodiyo da waye-waye wanda suka gabata. Saboda san su da ake da alherin da suka bari, sai a yi hotunansu. To sai shaiɗan ya zo ya ce musu, ku zo ku suranta hoto domin wa? Domin ku riƙa tunawa da su. Kaga manufar dan menene? Asali manufar ba dan a yi menene ba, ba dan a bauta musu ba ne. Asalin manufar ba dan a bauta musu ba ne. Mu riƙa tunawa da su yau da gobe, kar a manta da su, muna musu wa addu'a. Kuma ba haka kuke yin hoto ba? Ce tarihi ne saboda kan mu manta da kakanninmu da waye, ko tarihi, ko ba haka kuke cewa ba? Sai a yi su a sa su a album da sauransu. Wayannan da suka yi wannan, Allah sai karɓi ransu. Ma'ana lokaci ya ja suka rasu, ‘ya'yansu da suka taso da jikokinsu, su kuma ba su ɗauki wannan a matsayin manufa na tuna ba, suka ce ta yi wannan ma abin bauta ne. Shi dai ce ku bauta musu, su ma iyayen ku bauta musu kai. To ka ji dalili. Daga nan aka fara kawar da mutane daga bautan Allah. Akan wannan bala'in sai da annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 yana gaya musu su bari, sun ki bari. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa me fihim alf sanatin illa 50 me ama fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimuna. Shekara 50,000 yana wa'azi yana cewa su bari, sun yi bari. To shi kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho ya kalli wannan wa illar da yadda mutane suka bar addinin su ta dalilin wa hoto, sai ce hoto ma haramun. To sai wasu suka ce ai yanzu ba a bauta ma hoto, in dai wancan dalilin ne ko, to ba a bauta mata. Haka ne?
Ana bauta mata.
Yawwa, aji Alhaji ce ana bauta mata.
Ana bauta mata.
A ko shakka babu, musamman ta wajen kana kanan nan ko?
A'a. Kiristoci suna rataye hoton Jesus. Zo suna masa sujjada.
Yawwa, misalin da ya kawo haka ne. Ko mai littafin at-tarbiyatu mina ga aulad ne sunan littafin, ya kawo ya ce idan dalilin su ne na cewa ba bauta ma hoto, ƙarya ne. Yanzu kiristoci suna bauta mawa Isa ɗan Maryam, suna bauta mawa Maryam.
Kuma hotunan su.
Kuma hotunan su ne. To ba ma wannan ba, shehunnai yanzu da ɗariƙa su ma ana bauta musu da hoto. Domin wannan hoton da suke ta posta su buga su a sa a bakin ɗaki, manufar ba dan soyayya ba ce. Manufar duk wanda ka tambaya, ban ce duka ba, wannan hoton yana kama shi wa tsari. In ya sa a jikin motar shi, hoton yana kama shi wa tsari. In ya sa a wuyarsa, za ga yayi ta ya rataya a wa wuyansa.
Idan ya sa a wuyansa zai kama masa wa tsari. Ya zama bauta ko bai zama ba? Ya zama bauta. Kaga ana bautan wa? Har yanzu dai wannan abin da annabi ya guda yana nan ko baya nan? Yana nan a cikin al'ummarsa, da kuma butun butumi shi ma haka. To kaga dalilin abin da zai sa mutane su bar addinin su, sai ga tauhidi ya zo ya yaki wannan abin. Dukkan kuma wanda ya bar wannan, to ya sani cewa bai yi abin da ya dace ta fuskan barin wannan abin ba, ta fuskan tsira da addinin shi duniya da lahira. To kaga wannan mas'ala ta hoto, to ita ce mas'alar ta farko da nake so jama'a su gane. An haramta ta ne ba dan komai ba sai dan saboda kar a yi wa, kar a bauta. Halaccinsa ko rashin halaccinsa wannan saɓani ne nawa na malamai, ga wanda su kuma ba dan wannan suke yi ba, ko dan sha'awa ko dan wata manufa da sauransu, 'yan posta da 'yan abubuwa. Sai dai wasu malaman da suke cewa lalura ta iya zuwa a yi shi da kamar passport, kamar mai ta Tamamul Minna ya kawo cikin littafinsa, ya kawo jawabi game da wannan a cikin babin da ya kawo hadisi a game da hoto. Sai abu na biyu, he camfi. Camfi shi kuma an haramta mutane su riƙa yin camfi ne ba don komai ba sai don saboda kar su karyata kaddara. Kun gane? Kar su karyata wa kaddara, domin yana daga cikin rukunnan imani yadda da wa kaddara. Wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara, alherinsa da wa da sharrinsa. To a wannan matakin ne sai mu ce maka kafiran baya su ma sun kore kaddara ta fuskan camfi camfi. Kuma cikin Suratul Yasin, a cikin Suratul Yasin da manzannin da Allah ya turo mabanu Isra'ila su musu wa'azi, me suka ce? Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Mun camfe ku, mun gane cewa duk matsalan da ya same mu daga ku ne. Da ya ga ba daidai ba sai ce wani ya camfe shi ko? To shi yasa ake cewa babu camfi sai akan abubuwa guda nawa? Guda uku. Waina abubuwa guda uku su kuma yana iya zama gaskiya an camfe su. Shine da doki, da me, da mace, da me, a tuna mana uku, da gida. Ina gamba manta mai Abu Zaid al-Qairawani cikin Risala abin da ya kawo kenan. Doki, mace, gida. Ka gane? Abu Zaid al-Qairawani ga ka cikin littafinsa a Risala a Samarud Dani ya kawo jawabi game da wannan. In an camfi mace, kamar misali akwai macen da duk wanda ya aure ta sai ya mutu. Tun namijin da ya aure ta sai yawa sai ya mutu. Ya ga zaka ce to kai ga zo kana neman auren ta, ce wannan batan ɗabi'anta ne duk wanda ya aure ta sai ya mutu. Kaga an camfe ta, camfin ya zama gaskiya ko bai zama ba? Ya zama gaskiya tun daga zahiri yana faruwa. Eh? Ya faru ko? To yawwa. Sai doki, duk wanda ya aka camfi doki, a ce duk wanda ya hau wannan dokin shikenan zai tsiyaci. Misali. An gane? Shi ma an camfe shi. Akwai wanda hakan yana zama gaskiya. Da gida, duk mutumin da ya shiga gidan nan to zai wahala ya fito lafiya. Shi ma camfi ne, amma yana zama gaskiya. Ni na san yanzu haka akwai wani gida a Kaduna, gida ne kankararre, ƙaton gida ne, yana da yalwa, ga dakuna, ga komai, ga bayi, ga kicin, ga komai na zamani. Amma gidan ya gagari jama'a zama, duk wanda ya shiga sai ga matsala yake samu. Kaga an camfuwa, an camfi gidan. Ma'ana ba wai ƙirƙira aka yi ba, faruwa yayi sai zama ma ana camfansa. Shi ya zama gaskiya kawai, ma'ana duk wanda ya shiga zai iya samun matsala. To kar ka je ka ce za ka shiga saboda ƙarfin imaninka. An fahimta? To a taƙaice wannan yana daga cikin abubuwa wanda za ga kuma ga wasu abubuwan da wanda ba gaskiya ba ne. Kun san su a ƙasa Hausa da ake kawo a ce kaza kaza ne, ko kuma a ce idan ka sa goshi a ƙasa ka yi sallah, idan baka goge Ƙasan sallan ba, in ya sai ka sake faɗa ma ido ka makanci. Ana faɗa awa faɗa. Sai ga an gama sai ga kowa ya sori haka. Wai haka tsofaffi suka gaya musu. Ni ma abin da yasa na san haka, na taɓa zuwa ƙauye ne, ƙanwan kakana ta gana ya sana na zo fuska na dugo shi. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Sai ta ce, "Kai, me zan gani haka na bala'i?" Na ce, "Me kuma ba?" Ta ce, "Kai sallan baka goge ƙasan goshi ba, za ka makance wallahi, na gaya maka za ka makance. Maza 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 ka goge shi." Daga nan gana gane cewa ashe su a wajensu in mutum ya bari camfi ne zai iya samun sa. Wannan kuma sai ka yarda da shi zai yi tasiri a kanka. Ko ba haka ba? To muna abin da ka yarda da shi yana iya tasiri. To shi kuma illan camfin nan zai raba ka da wa? Yadda da kaddara. Gaba ɗaya zai duk bala'in da ya same ka sai ka camfe shi.